In ka lura, kamar yadda yawanci mutane za su faɗa, idan an zo 'yan siyasa nan, da yawa daga cikinsu ba ga ɗansu ba, ba ga ƙaninsu ba, ba ga su, kawai sai dai a samu matasa wanda suke na gari a ba su abubuwan shan maye su zo su yi amfani da su. Babban matsala dai yawanci, kamar yadda na faɗa, akwai abin da ake cewa peer group influence. Saboda in kuna karatu za ga akwai wanda suke mai da hankali, akwai kuma wanda su hankalinsu ba akan karatun yake ba. A wani lokaci abinda matashi ya zaɓe ce kamar yana son wani course haka, kuma bai sami wannan ba, sau da yawa yakan sa mutum ya mai da hankali a kan karatunsa. Wato abin da lura da shi na wannan harka da matasa suke ta sata harkar jarabawa, wannan rashin mai da hankali ne gaskiyar magana. Wannan waya ta hannu tana taimakawa yanzu sosai wajen kawo matsalolin nan na sata jarabawa. Mutane ba su amfani da shi positively yadda za su samu sauƙi. Duk lokacin da aka ɗauki sabon ɗalibai, kafin su zo su fara ba su dama su fara shiga aji, akan tantance a gwada, a yi musu gwajin shaye-shayen nan. Sunana Professor Muktar Atiku Kurawa, ni ne tsohon shugaban jami'ar Northwest da ke nan garin Kano, kuma tsohon rector na Kano State Polytechnic da take nan garin Kano, yanzu kuma chairman na kwamitin samar da polytechnic a garin Gaya a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano.
Professor Kurawa, za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
To, alhamdulillahi, ni an haife ni a unguwar Kurawa a shekara ta 1970, wanda kamar da kace taƙaice, zan ƙoƙari in takaita ɗin insha Allah. Na halarci makarantar allo kamar yadda aka saba a nan ɓangaren namu na Najeriya. Daga nan na shiga makarantar Islamiyya wadda take unguwar Yolawa. Bayan haka aka sani kuma makarantar primary take Masallaci Primary School take nan filin Shawoci. A 1981 ta wannan makarantar Yola Islamiyya na samu damar ɗaukan jarabawa gaba da primary wadda ake cewa common entrance, wanda Allah cikin ikonsa ya sa na samu nasara. Na tafi makaranta take garin Rano, wato GSS Rano, lokacin ana makarantun kwana, inda na shekara ɗaya a nan. 1982, a lokacin marigayi gwamnan Kano Muhammadu Abubakar Rimi, aka yi deboarding, abin da ake ce deboarding, duk wanda yake da akwai makaranta a garin su aka mai da shi garin su ya koma ya ci gaba makarantarsa a can, wanda na dawo a nan garin Kano na ci gaba da karatu na secondary school, wato ga makarantar gaba da primary a nan GSS Ƙofar Nasarawa da ke nan Ƙofar Mata, kusa da Indo Sani Abacha Indo Stadium ɗin nan. A shekara ta 1983 na ɗauki jarabawa ta makarantun kimiyya, wanda Allah cikin ikonsa na samu nasara, na tafi makarantar da take garin Dawakin Tofa, wato Science Secondary School da Dawakin Tofa, inda na shekara 3 a nan. 1986 muka kammala karatunmu na secondary, wanda a wannan shekara dai kuma Allah ya taimake ni na sami shiga jami'ar Bayero da take nan garin Kano na shekara 5. A 1991 na gama karatu na jami'a, na je na yi wa ƙasa hidima. Na dawo daga yi wa ƙasa hidima a garin Imo da yake kudancin Najeriya. Na zo na ci gaba da aiki a ma'aikatar ilimi ta jihar Kano, wanda nake koyarwa a wata makaranta da ke ta hanyar Jogana a kusa da wani gari da ake cewa Gunduwawa, wanda na shekara ɗaya a nan na aiki. Daga baya a jami'ar Bayero Kano ta kira mu da ni da sauran abokan da muka karatu tare a nan na digiri, ta ba mu dama muka fara aiki na koyarwa a 1991, wanda a nan jami'ar na yi digiri na na biyu a jami'ar Bayero take nan garin Kano. Daga nan kuma na tafi garin Ingila, ƙasar Ingila, wanda na yi digiri na na uku a can, a wani university da ake cewa University of Bristol. A can na yi digiri na uku. Bayan na gama na dawo jami'ar Bayero ci gaba da koyarwa. Allah cikin ikonsa, bayan shekara 2 ko 3 aka naɗa ni shugaban department na Department of Chemistry, wanda ya shekara 4 na shekara 4 na shugabancin wannan department. Daga nan na koma shugaban tsangaya na ta kimiyya da dean na Faculty of Science, wanda shekara ɗaya na yi kawai a lokacin gwamna da Abdullahi Umar Ganduje ya naɗa ni a mukamin rector na Kano State Polytechnic, wanda daga nan Polytechnic.
na makarantar Kano
Kano State Polytechnic, shugaban makarantar Kano State Polytechnic na shekara 4 da rabi. Sannan na koma, Allah ya ce ikonsa, lokacin ana neman wanda ne shugaban jami'ar Northwest take nan garin Kano, na sa takarduna, Allah ya bani nasara, na komo jami'ar Northwest a shekara ta 2020, wato 2020, wanda na shekara 5 ina jagorancin wannan jami'a. Daga baya kuma, bayan na kusa gamawa, mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya naɗa ni chairman na implementation committee na samar da wata polytechnic a garin Gaya, wanda yanzu akan wannan assignment ɗin muke.
Kamar yadda ka nema in ba da tarihi a taƙaice, wannan shine a taƙaice da makarantun da na yi, dan aikin da na yi, wanda tsakani kuma akwai abubuwa da yawa da suka faru.
Professor Kurawa, mun ji tarihi a taƙaice. An sha gwagwarmaya musamman a fannin ilimi. Kuma kusan rabi da kwatan wannan gwagwarmaya da aka sha an yi ta ne a lokacin da ake tasowa, matsayin da ake cewa matashi.
Sosai.
Shin wani ƙalubale aka fuskanta a matsayinka na matashi a wannan lokaci?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, lokacin da muke ta gwagwarmayar wannan karatu, a lokacin da muke faɗi tashin samun neman karatun nan, a lokacin mai gidanmu yana raye, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya fi son kowaye zai karatu a gidanmu ya tafi makarantar kwana, wanda ita wannan kamar hikima ce wanda tun zamanin Larabawa ma ana irin sa, a raba ka da gida don ka samu gogewa da ƙoƙarin tsayawa kan kafafuwanka.
Wani karatu.
Eh, wani harka ta training, shi ma wani karatu ne wanda zaka yi ƙoƙarin tsayawa da kanka, da ke tsayawa kanka. Allah cikin wasu a lokacin ya aka kai ni garin Rano, inda na gaba na yi secondary school daga 1981 zuwa 1982. Wani lokacin makarantar garin Rano, gaskiya garin ba ruwa sosai nan.
Rano dai ta yanzu da muka sani.
Eh, Rano da ka sani fa. Dan ina ganin a makarantar gaba ɗaya akwai wani famfo guda ɗaya da muke taruwa duk yan aji ɗaya zuwa biyar ake ƙoƙarin samun ruwa. Haka ana gwagwarmaya sosai. Na kan tuna a lokacin, wani lokaci in ka samu ɗan ruwan da aka yi, ko da alwala za ka yi, sai ka cancana, dan da kofi za ka samu ruwan da ka ɗan yi alwala dai ka cancana ka ƙoƙarin riƙe ta. Wani lokaci a wannan ɓangare da yake garurukan da akwai garurukan akwai ɗan duwatsu, wannan ya sa an samu wannan matsala na rashin ruwa, wanda ya sa muka gogu da juriya da wahalar samun ruwa, da kuma abokai. Wani lokacin da kake ta fafutuka, ana ta ƙoƙarin abin da ake cewa peer group influence, kuna ƙoƙarin yin karatu, wasu kuma suna ƙoƙarin su ja ku a zo a tafi yawo cikin daji da waye da waye. Wallahi da cikin wasu duk aka tsallake wannan, aka samu aka tsallake karatun da aka yi, samu karatun da aka yi. Lokacin gaskiya, kamar yadda ka sani, gwamnatin jihar Kano, gwamnati ko gwamnatoci suna ƙoƙarin ba da ilimi, kusan kyauta ne ake ba da ilimin nan. In ma har za mu taho hutu, aka dan ba mu kuɗin makaranta ko kuɗin journey, ake masa journey money, za a ba kuɗin mota zai kawo ka garin ku sannan ya mai da kai. Ƙalubale dai da aka samu a lokacin, kamar wannan na gaya ma, wannan haka ta rashin ruwa, da kuma tun da an riga an cire ka daga gida, ba iyaye ba kwaɓa, kai ne zaka ƙoƙarin ka tsaya kanka da kanka, wanda alhamdulillah, tun da mun sami shugabanni a makarantar kuma wanda suka san me suke, an tsaya tsayin daka an ba mu ilimin da ya dace, wanda har muka samu muka kammala wannan makaranta muka dawo. Daga nan muka dawo ta da ake ce ka dawo da shekara 1982 zuwa 1983, wannan GSS Ƙofar Nasara da na faɗa. Shi ma a wannan ka samu ƙalubalen yawanci cewa sai dai ka ƙoƙarin ka taka da ƙafa, ko kuma lokacin ba motoci, har Allah ya sa daga baya aka samu aka saya mana abun hawa, aka ɗan saya mana keke, ni da wani wana muke zirga-zirga mu je makarantar nan mu dawo. To ita wannan ita challenge ɗin da aka samu, ita kuma makaranta, bayan makaranta haka akwai irin mutane masu shaye-shaye wanda Eh, tun wancan lokacin.
Tun a wancan lokacin.
To in ba mutum ya tsaya tsayin daka ya kula ba, irin wanda za su iya ruɗar da mutum ya sauka daga kan layi. To Allah cikin ikonsa dai mu ba samu an ruɗe mu ba, duk wannan challenge ɗin da aka samu mun tsallake shi, har Allah ya sa kuma muka koma makarantar da take ta kwana ce ita ma, kamar da na faɗa, a garin Dawakin Tofa, Science Secondary School a Dawakin Tofa, wanda alhamdulillah ita wannan makaranta, kamar da kowa ya sani, ta riga ta yi fice wajen karatu mai zurfi na kimiyya, wanda alhamdulillah na aka samu muka sauran abokanmu da muka yi, tunda na ta kwana ce, kaga kullum ana tare da malamai da ana da safe za ka zo ka tafi aji, in ka taso da rana a ci abinci, a koma a yi prep ɗin yamma, a fito a yi wasanni, a koma a yi prep ɗin dare. Kusan ranakun ga lokacin gaba ɗaya is occupied. To Allah ya taimaka cikin wannan lokaci da aka samu aka mai da hankali aka sami karatun da ake da buƙata. Jami'a ita ma haka na yi makarantun kwana, na yi na riƙa zuwa ne wani lokacin weekend taho gida, amma da lokacin karatu in koma cikin makaranta in zauna in yi. Challenges ɗin da suka samu dai bai wuce na ruɗanin abokai da zamani da kuma Eh, to Allah ka aka tsallake shi, muka haka sami nasara.
Allah ya ba da iko. To Kurawa, akwai nasarori wanda ka lissafa a yanzu, akwai kuma wanda ma baka lissafa ba.
Na'am.
Shin menene sirrin na samun wannan nasarorin naka a rayuwa?
To, alhamdulillah, ni a nawa lissafin, idan ka sami na ɗaya iyaye wanda suke kula da karatu, tarbiyyarka, ka samu malamai wanda suka san me suke, suma wanda su ma dama amana ce sun san aka ba su, ka mai da hankali akan karatunka, to in Allah yadda za ka sami nasarorin da aka samu.
Kamar yadda na faɗa, tun a lokacin mai gidanmu yana raye, bai yarda ɗansa ya zauna ya makaranta ya dawo, sai dai ta ƙure tukunna. Za a baka training, a tura ka makarantar kwana, daga nan za ka fara samun gogewa. Alhamdulillahi, ginshiƙin dai na samun nasarori a rayuwa, bin iyaye da mai da hankali akan karatu. Wannan abubuwa guda biyu, in Allah ya yarda mutum ya tsaya kan kansu, insha Allah zai sami tarin nasarori a rayuwarsa. Wanda Allah cikin ikonsa, kamar yadda na faɗa, mun samu mun bi iyayenmu kamar yadda ya kamata. Babu dama su sa mana doka ko kuma ce in ka tsallaka karan nan mu tsallaka. Muna bin wannan duk abin da aka umarce mu shi muke yi. Kuma malamanmu, Allah ya taimaka, muka sami nagari wanda suka san me suke, suka kokkoya mana, suka dage, suka jajirce, suka tsayin daka, suka koya mana abin da za mu ɗauka, kuma muka mai da hankali a kai. Dedication da commitment da ake faɗa a turance ya sa duk challenge ɗin da ya zo, za ka ga Allah da mutum ya samu ya tsallake. Akwai wani lokaci mai ɗan tangarɗa a rayuwar matashi, wanda daga lokacin da gama secondary school zuwa makarantar gaba da secondary, wannan lokaci na ɗan tangarɗa. Kasan lokacin ana cewa years na adolescent years nan, lokacin akwai sha kaza, teenagers ɗin nan, lokacin akwai ruɗani da yawa.
Shekara sha kaza
To idan mutum Allah bai mugun bai mai da hankali ba, a nan lokaci ake samun mutum ya sauka daga layi. Na lura cewa daga baya bayan na fara harkar koyarwa da sauransu, wannan lokaci shine mafi hatsari, wanda idan mutum ya yi wasa ya kuskura bai sami sakamako mai kyau a secondary school ɗinsa ba, to daga nan yawanci ake fara samun matsala.
Daga nan an lalata tafiyar.
Kwarai kuwa. To Allah cikin ikonsa, alhamdulillah, mun samu wani tsaye tsayin daka, iyayenmu da malamanmu sun tsaya tsayin daka kanmu, wanda Allah ya samu ka samu sakamako na gari wanda ba mu damar shiga jami'a. Tun da shekarar da na gama secondary school, a shekarar na samu shiga jami'a. To kaga wannan ya taimaka wajen samun abin da ake nema. Wanda kamar yadda na faɗa ma da farko, bayan mun gama karatunmu na jami'a, mu shida 'yan ajinmu, Allah ya taimaka don muka fito da sakamako mai kyau, wanda a lokacin ta Jami'ar Bayero da kanta ta ce ya kamata a gayyato mu mu zo mu fara aikin koyarwa.
Ka jagoranci cibiyoyin ilimi da dama, wanda kuma kusan kaso 90 na wanda suke ɗaukan wannan darasa a wannan guri matasa ne.
Na'am.
Shin wani abu ka taɓa, wata matsala ka taɓa kula wanda take takura ko wanda take hana wasu daga cikin matasa samun ilimi?
To, a wani lokaci akan sami harka ta rashin kuɗaɗe wadatattu wanda za su ba wa matashi dama ya zo ko biyan kuɗin makaranta ko kuma kuɗaɗen jeka ka dawo. Duk da lokacin ana gwamnatoci suna ta ƙoƙari a ba da scholarship, wanda yana taimakawa ƙwarai da gaske. Daga nan kuma babban matsala dai yawanci, kamar da na faɗa, akwai abin da ake cewa peer group influence. Saboda in kuna karatu za ga akwai wanda suke mai da hankali, akwai kuma wanda su hankalinsu ba akan karatun yake ba. To idan ka yi rashin sa'a, wayan za su iya ruɗarka, sai ka sauka daga layi, to kuma sai abin da hali yayi. Amma idan Allah ya taimaka kuma wanda kuke tare da su kuke ta gwagwarmaya masu mai da hankali ne, to insha Allah mutum zai iya samu ya tsallake ya ci gaba da karatunsa yadda ya kamata. Jami'ar Bayero, Allah ya taimaka, wanda muka yi ta gwagwarmaya da su, yawancinsu da yawa wanda muka yi science secondary school Dawakin Tofa ne. To dama mun riga mun san juna, kowa ya san dama ga abin da yake ƙoƙarin yi, ga abin da yake so ya zama. Muka zo muka mai da hankali a lokacin duk muka samu nasarar da muke. Bayan na zo na zama malami a Jami'ar Bayero, na lura kamar da na faɗa, wani lokacin za ga mutane suna fama da rashin kuɗaɗen samun da su yi na zuwa ko adimi ko registration ko wannan, wanda daga baya kuma za ka ga wani lokaci yadda malamai suke alaƙa da ɗalibai, wasu zaka suna da ɗan kaushi haka, ba sa ba wa malamai ɗaliban dama su zo in suna da matsala su tattauna da su. To wannan yakan sa mutum ya sami matsala ko challenges a rayuwarsa. Wanda Allah cikin ikonsa, tun lokacin ina level coordinator wanda ke kula da ɗalibai, na yi adopting wani abu da ake cewa open door policy, kake ba wa matasan nan dama su zo, duk wanda ke da matsala a zo a tattauna. Wani lokacin mutane za su zo maka da matsalolinsu ko da hadda na gidansu ma, ka ba su shawarar yadda za su samu mafita, kuma Allah ya taimaka kaga mutum ya dawo akan turbar karatunsa ya ci gaba. Ko jiya ina gani akwai wani da ya zo ya gaishe ni, ya ce ai ni tsohon ɗalibi na ne, da yawa yanzu ka manta su ma saboda yawa da shekaru. Ya ce shi tsohon ɗalibi na ne a Bayero, wallahi na manta shi gaskiya. To alhamdulillah, irin wannan training da ka ba mutum da kuma shimfiɗa fuska da ka ba mutane, za su yi approaching ɗinka da matsalolinsu, ka ba da shawara ko kuma ka tallafa, duk ya taimaka aka samu aka yi nasarori. Bayan na zo na zama rector na Kano State Polytechnic, mun ci gaba da irin wannan harka da muke ganin mu taimaka wanda ba shi da hali.
Wanda sau da yawa, dan dai yanzu an tambaya ne, yawanci za ga idan muka samu ɗalibai wanda sun kasa biyan kuɗin makaranta, ni da kaina ina rector nakan ba da tallafi, in ba da taimako a je a biya musu kuɗin makarantar nan. Wani lokacin kuma abokan aiki na wanda suke deputy rector, sauran registrar, bursar, nakan tilasta musu in ce kowa ya kawo tallafi, mu sami irin wannan ɗalibai wanda ba su da kuɗaɗen biyan kuɗin biyan makaranta, a biya musu don a ceci rayuwarsu kuma su ci gaba da karatu. To wannan abu ne wanda Allah ya taimaka da yawa da mun sami tallafawa ɗalibai da yawa ta wannan ɓangare kuma aka ceci rayuwarsu, wanda abubuwan da yawa yanzu wasu ba zan iya tunawa ba, amma dai dama da ke abu ne kayi ba dan ka zo kana faɗa ba, ba dole ka tuna ba.
Baya ga Matsalar rashin kuɗi da yake samun wasu matasan har su yi gas kamar su ajiye karatun, wani lokacin masu ajiye. Akwai wata matsala shin da ka ƙara ganewa da take hana matasa yin karatun?
To, a wani lokaci abinda matashi ya zaɓe ce kamar yana son wani course haka, kuma bai sami wannan ba, sau da yawa yakan sa mutum ƙi mai da hankali a kan karatunsa. Wanda a lokacin da ina level coordinator nan, nakan zauna in counseling nasu, in ba su shawara, in buga musu misali da ni kan kaina. Saboda a lokacin da muka gama makarantar kimiyya da fasaha a makarantar kimiyya ta Dawakin Tofa, da yawa kowa lokacin yana da jin zeal ɗin cewa in ka fito kana so ka zama ko likita ne ko kana so ka zama injiniya. Za ka ga in Allah bai shirya maka na ba kuma ba za ka zama ba. Ko ni lokacin da gama secondary school ɗina, nawa tunanin so na kan aikin koyi aikin likitanci. To Allah bai kaddara ba, na samu sakamako na akwai physics, ban samu credit da ake da buƙata ba a lokacin. Na haka sai aka bani science, wanda na ɗauki chemistry, wanda alhamdulillah gashi yanzu na zama na zama professor a chemistry, kuma gashi na zo na zama na shugaban jami'a.
Duk a kansa aka kawo wannan A 'yan kwanakin baya ko a cikin satuttuka da suka gabata, jami'ar da ka bari ta Northwest University da kuma Bayero University sun sallami yara akalla kusan 200 wanda suke da alaka da matsalar sata jarabawa. Kuma a kaso 100, kusan kaso 90 ɗin matasa ne masu ƙarancin shekaru. Me yake kawo da matasa da shiga harkar sata jarabawa?
Wato abin da lura da shi na wannan harka da matasa suke ta sata harkar jarabawa, wannan rashin mai da hankali ne gaskiyar magana. Mutum ya zo yana karatu, zai zo ba zai mai da hankali akan abin da aka koya masa ba, ya je yana shashanci ko kuma yana ta wasanni har lokacin jarabawa ya zo. To idan ya zo lokacin jarabawa ya zo kuma ya ga bai gama shiryawa ba, zai tafi kowace hanya ya ga ta inda zai samu ya ce ya samu ya tsallake wannan jarabawa. To wannan shine babban matsalar da ake samu na rashin mai da hankali, wanda kuma wannan waya ta hannu tana taimakawa yanzu sosai wajen kawo matsalolin nan na sata jarabawa. Mutane ba su amfani da shi positively yadda za su samu sauƙi, sai su zo su laru da cewa in suka shiga Allah za su shiga da wayoyinsu, wanda kamar yadda ka sani yanzu waya ta riga ta zama abin da ta zama. Ko ya kamata in ka san abin da aka danna, zaka iya danna, zaka iya samun ansar wannan, wanda a dokance kuma an hana ma shiga da waya. To da yawa za ka yi mutane wani lokacin ɗalibai da yawa za ga harkar wannan sata jarabawa na rashin mai da hankali ne. In mutum ya mai da hankali, ya yi karatu, ya zo ya zauna da abokansa, sun yi abin da ake group discussion, sun ɗauko question papers wanda aka yi na baya, sun duba, sun goge yadda ake ansawa, sun tambayi malaman sai da ake ansa, in Allah ya samu sauƙi. Amma idan mutum ya ƙi mai da hankali kuma ya zauna yana ta wasanni har lokaci ya ƙwace masa, to babu makawan Allah idan jarabawa ta zo ga yana ta faɗan faɗi tashi ya ga ta wace hanya zai samu ya tsallake wannan jarabawa. To wannan yakan jefa su ta wannan ɓangare na sata ansa. Wani lokacin kuma akan aka samu rashin sa'a, ka san an ce dambu yawa baya jin mai. Wani lokaci ana samun masu harkar shaye-shaye. Za ga su ma wani lokacin idan mutum bai mai da hankali ba, ya samu abokai na banza, ya shiga ɓangaren harkar shaye-shaye, za ka ga to hakika karatunsa yana taɓuwa. Za ga ba ta maka zo jarabawa, za ga in dai bai mai da hankali ba kuma ya shiga wannan harka ta shaye-shaye, Allah ya kiyaye, za ga baya mai da hankali akan karatu. To tabbas idan aka zo jarabawa kuwa, kamar na faɗa, za a ta neman faɗace ta ina za a samu tsallake, a samu mafita. Za ga mutum ya shiga wannan ɓangare na sata jarabawa, wanda da yawa an aka kama mutane, akwai dokoki na makaranta da aka jera wanda za a yi amfani da su. Wani lokaci da aka tabbatar da mutum ba shi da laifi, akan exonerating nashi, a nuna cewa to wannan ba shi da laifi, a ƙyale shi tafi ma. Idan kuma aka ga cewa akwai ɗan kuskure a ciki, akan ja masa kunne, a ba da written warning. Wani lokacin kuma iya nauyin abin da ya yi, laifin da ya yi, akan ba su hukunci wanda ake cewa na restitution, a ce mutum ya tafi hutun shekara ɗaya, sai wata shekarar sannan ya dawo ya ci gaba da karatu.
Ja kunne.
Eh, an ja shi ba kamar ɓangaren ja kunne. To idan abin ya yi tsanani, Cewa ga shi sata ansa ya fito, babu makawa, dole wannan abu ne da aka kama cewa mutum ya saci ansa daga wata ko takarda da ya shiga ta aljihunsa, ko kuma daga waya da ya shiga da ita aljihunsa ita ma ya ko jakarta, ko kuma ya rubutu a cikin rigarsa, a ga wannan abin da ka kwafa ya fito a cikin jarabawa nan kuma ka kwafe shi, to wannan yakan sa a sallami ɗalibai daga makaranta gaba ɗaya. Shine kamar irin da wannan jami'an suka
Akwai batun ta'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Na'am.
Galibi ko in ce sau da yawa zaka ji wasu sukan ba da shawara ina ma a ce za a fara yin gwajin shi kayan maye din kafin mutum ya shiga jami'a. Shin ya kake kallon wannan doka inda za ta ɗabbaƙu?
To, alhamdulillah, wannan doka mu a jami'ar North muka aiwatar da ita, wanda duk lokacin da aka ɗauki sabon ɗalibai, kafin su zo su fara ba su dama su fara shiga aji, akan tantance, a gwada, a yi musu gwajin shaye-shayen nan, a tabbatar da mutum cewa yana da lafiya ko kuma baya ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi, wanda ka san irin wannan ita ɗabi'a ce take naso. Idan aka sami mai yi, zai iya sa wani ya ja hankalin wani, shi ma kaga ya zo ya faru, sai ga abu kafin ka ankara duk mutane da yawa sun yi shiga ko ɗalibai da yawa sun shiga wannan harka. To mukan gudanar da wannan irin test na drug test kafin na ban wannan jami'a riga an fara da shi. Duk shekara za a je sai an je an wa mutum test ɗin nan, an tabbatar da cewa baya ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Idan aka samu kuma wanda ya cike, ba kawai shi za a ce an hana ka admission ba ne, a'a, mukan ɗora ka akan wani tsari wanda za a zauna a monitoring ɗin mutum, ana ba shi shawara har Allah ya taimaka a ga an karkato da hankalinsa ya dawo daidai, ya ci kuma gaba da karatunsa. A jami'ar Northwest ne na san kafin na bari an riga an samar da wannan doka da ta sa ake yi musu gwajin jini, a tabbatar mutum baya ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi kafin ya ci gaba da intermingling kuma alaƙa da sauran ɗalibai da suke zuwa wannan makaranta.
A 'yan shekarun baya ko watannin baya akwai wata kalma da aka yi ta yawo da ita a kafafen sada zumunta wanda abokinka, takwaranka, Professor Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi buga littafi a kanta, "Skills Rather Than Just Degree".
Ƙwarai kuwa.
Shin ya kake kallon wannan kalma, ko kuma ya kake kallon a ce ɗalibi ɗan jami'a zai iya haɗa da wani skills haka?
Alhamdulillah, ko wannan littafi, wannan magana da littafin da ka faɗa, ni ma akwai lokacin da shi gurin Professor Isa Ali Pantami, lokacin yana minista na sadarwa, wanda ya bani kwafi ɗin wannan littafi, wanda mu a kamar na faɗa jami'ar Northwest mun riga mun ɗauki wannan, mun karɓe shi. Mun lura cewa sau da yawa an ka lura za ga mutane sun gama karatunsu na jami'a, suna da digiri, amma suna yawo daga ma'aikata zuwa ma'aikata, da kamfani zuwa kamfani ta neman aiki, wanda fatan da ake yi cewa ake idan mutum ya digirin nan ya zama cewa ba wai certificate ɗin kawai ya zama masa mara amfani yana yawo ba, a'a, ya kamata ce ya fita da wani skill wanda zai taimaka masa wajen samar da sana'a, ya tsaya kan kafarsa, wanda idan Allah ya taimaka shi kan zai riƙe kansa kuma har ya jawo wani ma ya zama shi ma ya amfana. A jami'ar Northwest mun riga mun karɓi wannan, wanda tun dama gwamnatin tarayya daga baya ta zo ta mai da shi kamar dole ne a riƙa yin wannan, a riƙa samar da wannan skill ɗin, wanda akwai skill entrepreneurship center da muke da ita na jami'ar Northwest, wanda ko kwanakin baya lokacin ina nan akwai lokacin da aka samu sample wasu ɗalibai aka koya musu sana'o'i daban-daban, da akwai tailoring, da akwai gyaran wannan wayar hannun nan tunda ka riga ta zama ruwan dare ko kusan kowa da ita, da gyaran kwamfuta, da ɓangaren mata akwai catering da ake koya musu na girke-girke da sauransu, wanda aka samu sample na ɗalibai aka koya musu wannan. Har daga baya aka zo aka ba su ɗan ƙaramin jari haka wanda ake ganin Allah zai taimaka, wanda lokacin deputy gwamna yana kwamishina na ilimi mai zurfi, wato Kwamar Aminu Abdulsalam, shi ma ba da nasa tallafin, jami'a ta ba da nasa tallafin, sannan akwai wani mataimakin SA na gwamna shi ma ba da nasa tallafi. Aka sami yaran aka koya musu wannan skill ɗin, kuma aka ba su kuɗaɗe wanda ake ganin za su iya ba su take off, zaman sun samu damar da za su iya samun sana'a. Wannan abu ne mai kyau gaskiyar magana, wanda fatan da ake idan haka karɓe shi sosai, kafin ka gama karatunka ya zama ka samu wani ƙwarewa ta wani skill wanda zai baka dama kasance cewa ka goge da wata sana'a banda certificate da zaka fito da shi, kana da ƙwarewa ta wata sana'a, wanda kamar da na faɗa, idan Allah ya samu albarka a ciki, sai ya kasance kai kake ba wani aiki ba kana jira baka aiki ba. Alal misali, akwai ɗalibi guda da na sani daga jami'ar Northwest wanda tun kusan gama makarantarsa ya ƙoƙari ya samar da masana'antar haɗa fenti, wanda daga nan akwai abokansa suke karatu da su, duk ya ja su suke wannan harka gaba ɗaya, wanda ya dawo makaranta ya zo ya gaya mana ga abin da yake, mun ji daɗi kuma muka yi masa alƙawari, har ya kawo mana samfulin fenti ma da aka shafa a wannan ƙofa ta shiga ta jami'ar Northwest, ya kawo samfulin fenti aka shafa.
A ƙarshe gashi ana tunkarar kakar siyasa.
Na'am.
Kuma Duk da kai ba ɗan siyasa bane, amma kana shiga cikin 'yan siyasa.
Ina shiga. Lallai kuwa.
Akwai matasa ko wasu daga cikin 'yan siyasa da suke amfani da matasa ta hanyar da ba su dace ba wajen cimma muradansu da abin da suke da bukata. Wace shawara za ka ba wa matasa?
To, babu abin da ya fi daɗi mutum ya san ciwon kansa. Idan mutum ya san ciwon kansa, ya san value ɗin kansa, yana da karatu, yana da ilimi, in Allah ya yarda ba za a nemi ma a yi amfani da shi ba. Wanda in ka lura, kamar yadda yawanci mutane za su faɗa, idan an zo 'yan siyasa nan, da yawa daga cikinsu ba ka ga ɗansu ba, ba ka ga ƙaninsu ba, ba ga su, kawai sai dai a samu matasa wanda suke na gari a ba su abubuwan shan maye su zo su yi amfani da su. Most especially duk wanda yake matashi, especially wanda yake zuwa makaranta, ya kamata mutum ya san ciwon kansa. Idan aka zo wannan lokaci, to ka tabbatar da ka tsaya kan tsayin daka, ka yi abin da ya dace, ka kula da karatunka, kuma ka bari an yi amfani da kai an baka miyagun ƙwayoyi, mutum ya je ya fita daga hayyacinsa, ya je abin da bai dace ba, wanda daga baya mutum zai zo yana regret. Wanda akwai wani saying da ake cewa "Moment of weakness yana leading to lifetime of regret." To idan mutum ya bari aka amfani da shi, aka ba shi irin wannan miyagun ƙwayoyi, ya fita daga hayyacinsa, ya je abu, daga baya kuma ya zo yana ta nadama. Don haka akwai buƙatar matasa su lura cewa lokaci ya ja. Zancen a ce za a yi amfani da su gudun irin wannan cimma buriri ko ba muradi na siyasa, ya kamata a ce suna amfani da ƙwaƙwalwarsu wanda Allah ya ba su, kuma suna tsayawa tsayin daka su ga sun cewa ba su je an yi amfani da su. Za ka iya yin siyasa ko da yaushe, amma ka zo kana yin ta violent waye, ko kuma a ce ana yi na ta'addanci da waye, to shine ya kamata mutane duk kuma matasa su ƙoƙari su avoiding ɗin wannan. Za ga da yawa yawanci suna student union, za su faro tun daga cikin makaranta suna harkar siyasa, wanda nakan ja musu kunne na ba su shawara cewa duk abin da ya fara kawo kamar nan makaranta ce, to ka fara karatunka tukunna, sannan ka ci gaba da siyasar union.
Akwai kalmar da kake yawan faɗa, kace a gama da primary assignment.
Exactly, wannan kam hakika mutu ko abin da ya fara kawo ka fara mai da hankali a kansa. To in wannan ya fita har cikin general society, ko kullum ka san ga abin da kake ci, ga abin da za ka yi, to in Allah ya za a samu sauƙin wannan amfani da ake da matasa na tayar da tarzoma ko kuma amfani da su a wajen bangar siyasa, wanda su da ƙarshe kawai shikenan mutum nan bashi an ba shikenan, mun tura mota ta gudu ta tafi ta baku. Eh, to ya kamata mutane san cewa ga lokaci ya riga ya ƙure. Yanzu ma abu ne za a yi, to ya zo a yi na mutunci, ba na harkar shan ƙwaya ba, wanda idan Allah ya sa mutumin nan ya samu dama, a ga wani aiki zai samu muku, a'a sana'a zai samu muku wanda za ta amfane ku, amfani kuma 'yan uwanku da sauran al'umma gaba ɗaya.